أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya datar da mu, Allah ya haɗa mu da alkhairan da yake cikin wannan rana mai albarka. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi liking da sharing. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu masu albarka a wannan tasha taku mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Domin ƙarin bayani za ku tuntuɓe mu ta wannan namba, wato 08038957488, 08038957488, ko ku tuntuɓe mu ta WhatsApp namba kai tsaye, wato 09062176153, wato 09062176153, ko kuma ku zo kai tsaye, muna nan Kano a Tarauni Local Government, wato kasuwar Tarauni, muna nan Block 4 C Rahama Dubai Shopping Complex. Yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, yau insha Allah za mu ci gaba da akan maudu'in mu, wato adatu sirriya. Na yi bayanai daban-daban abin da ya shafi wannan. A satin da ya gabata mun yi magana akan cutukan da istimna'i ke haddasawa, wato masturbation, daga 61 zuwa 100. A yau insha Allah za mu yi bayani akan a'aradu tarkul adatu sirriya, wato abubuwan da suke bijirowa mai adatu sirriya yayin da ya bari, wasu abubuwa ne zai iya cin karo da su. Sai malami ya ci gaba da cewa alar ragamin su'ubata a hayanan, wato kwaɗayi wani lokacin, kwaɗayin wannan istimna'in, wato masturbation, wani lokaci, illa anna ala ikhtiyar tariqat sahiyya wa bada'a rahalat takhallus min adrar al-adati sirriya. Wato wani lokacin zaka iya, mutum zai iya tsinta kansa, za a ga mutum da ya ji ba zai iya wannan ba, ko ya daina, sai ya kuma yana ƙoƙari, yana sha'awar ya ƙoƙari ya koma wannan adatu sirriya, wato ya koma wannan istimna'in. Sai watan qasima ila alamatin nafsiyya wa jasadiyya tahtaju minka ila sabri wa ittiba'i ba'd al-asalib wa khutuwat ilaj idman litagallub alaiha. Wato a wannan ɓangaren, wato wannan a ɗin sun kasu kaso biyu. Na farko akwai wasu alamomi nafsiyya, wato sai ya zamanto cewa ka rage tunani. Sannan kuma akwai abubuwan da za ka yi ƙoƙari ka riƙa amfani da su, abin da ya shafi cima, sannan kuma tare da menene, haƙuri. To waɗannan abubuwan su ne babban jigon da mutum zai ƙoƙari ya samu samun nasara dangane da abin da yake damunsa. Ba wato mahi aradu tarkul adatu sirriya, wa'annan alamomi ne ko na abubuwa ne suke bijirowa wanda yake masturbation, wato istimna'i. Wa'annan abubuwa ne za su bijiro masa har ya gane cewa ya haɗu da wata matsala. تظهر أعراض إقلاع عن السرية سوف تشعر بالحياج والإصبع تجاه أسبة الموافق نتيجة حرمان الجسم من هرمونات التي تستوفي النشوة الجنسية. Wato sau da yawa mutum ya gashi ya daina wannan istimna'in, dama can bai san matsala ba ne, haɗari ne a lafiyarsa, to sai ya ga kwata-kwata jikinsa baya jin wani nishaɗi, baya jin abin da ya shafi ƙarfi da sauransu. Wasu sinadarai da suke tattare da jikinsa ya rasa su. Sai ya ci gaba da cewa bitali muwajahatin alamatu wa taghayyurat sulukiyya wa nafsiyya tashmil. Wato akwai abubuwan da suka tattaru da mutum yake gane cewa gashi ya daina, amma kuma wayannan matsalolin bai rabu da su ba. Yan uwa masu albarka, kar ku manta cewa na yi bayani, in dai mutum ko da sau ɗaya ya yi amfani da shi, ya taɓa wasa da gabansa har ya yi releasing ya kawo, To gaskiya yana da matsala, dole sai ya kau. Za ku ga wani ya taɓa yin wannan abun bai san matsalar ba, ya ta ɗirkar ruwan sanyi, ya ta ɗirkar maganin sanyi. Ana cewa yana ganin yayi fitsari ko bayan gida yana ganin fitsari, yana ganin farin ruwa na fita, ya ta ɗaukar maganin sanyi yana sha. To gaskiya shi maganin istimna'i daban yake kuma daban ake haɗa shi. Yawwa. Na farko sai aka ce alhiyaj wal usba. مع الإقلاع عن ممارسة عادة السرية سوف تشعر بالهيجان والعصبة تجاه أبسط موافقة نتيجة حرمان جسم من الحرمان. Wato lokacin da mutum ya daina wannan abun, wato ya daina istimna'in, to akwai wasu sinadarai a jikinsa da gaskiya zai rasa su, dole sai ya je ya nemi maganin da ya shafi istimna'i. Matsalar take damun matasanmu da yawa ba san matsalar wannan abu ba. Mutum ko kuma ya zo neman magani ya riƙa kokwanto. Duk abin da Allah riga ya ƙaddarta, na farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a harshen sa mai tsarki, ya ce ma nazala dawa illa nazala shifa. To amma sai ya ga mutum yana kokwanto zai yi ko ba zai yi ba. Kuma ƙa'idan maganin istimna'i, 'yan uwa masu albarka, magani in son samu ne ka sha magani tsawon wata 3. Tsawon wata 3. Yawwa. Kuma maganin abubuwa ne ake haɗa masu ƙarfi, masu kyau, masu kuma suna dai jan kuɗi gaskiya. Ko za ka haɗa da kanka, duk na yi bayanai a bidiyon baya, mutum zai iya nema ya haɗa, in kuma yana buƙata za a iya haɗa masa. Sai na biyu, tafkirin mustamirri fil jinsi. Mutumin da ya riga ya bar wannan adatul sirriya, wato istimna'i, zai ci gaba da yawan tunani, kuma tunanin da zai yi tunanin, wato ƙoƙarin ya koma wannan istimna'in. Tazharul afkar jinsiya tahduruka tuwal waqti, wato ka daina amma tsawon lokaci za ka ɗauka kana tunanin cewa ka koma wannan adatul sirriya ɗin. Za a ga idan abun ya riga ya ci ƙarfin mutum, in ba Allah ya kiyaye ba, yana ta addu'o'i, musamman addu'o'in da muka bada a bidiyon da suka gabata, sai ya ga mutum ko da ya aure sai ya yi wannan abun. Allah ya kiyaye. Wa tazdadu ragabatu shadida, za a ga kwaɗayin yin wannan abun ya daɗu sosai. Fi mumarasati adatul sirriya, wajen ka je ka yi wannan, aikata wannan istimna'in. Wa qad yasilu zalika tafkir jinsi, haƙiƙa hakan yana haɗu, yana ci gaba ne wajen tunanin wannan ka je ka yi wasa da gaban naka. Fi ta'amul adi ma'an nisa'i, za a ga ko da mace ce ga ta, amma za a ga ba ka sha'awar mace. Fi jawanib hayatul mukhtalifa, ta ɓangarori daban-daban, za a ga za ka yi mu'amala da mace amma kwata-kwata ba ta gabanka. Ina fata an gane. Sai abu na uku, ahlamu jinsiya, mutum ya dinga mafarkin yana wasa da gabansa ya kawo. Satajidu an al-afkar jinsiya tarik hatta asna'un nawm, za ka samu sau da yawa masu wannan lalura wanda abu ne ya riga ya ci ƙarfinsu, ko da sun daina za ga suna mafarkin cewa suna wasa da gabansu har sun kawo. Wa ta'ani fi ahlam jinsiya wa tashahudu murdatul aflam, za kuma mutum ya riƙa kwaɗayin kallon fina-finan batsa. Kuma shahad jinsiya italar ru'yata hafi sabiq, shine zai iya bayuwa zuwa menene, wato komawa wannan fagen da ka daina ka riga ka tuba. Sai na huɗu shine a'rad nubat iktira bi sabab inkifadi fi ibraz al-hormon dumai, wato ƙwayoyin halittarka za su yi rauni, ko ƙwayoyin halittarki za su yi rauni, maniyyi zai tsinke, wanda in ba a yi da gaske ba sai ga an samu rashin haihuwa ta wannan ɓangaren. Sai na biyar, da'afa tarkiz, za ga baka da tsari na tunani. Li'annaka aqaluka sayazlu mashghulan bitafkir bi jinsi, hankalinka maimakon ka riƙa tsara abubuwa na rayuwa da zaka ci da kanka gaba ko waninka, amma sai ga kawai tunaninka ka je kawai ka aikata wannan istimna'i. Fa innaka sata'ani bi da'afi tarkiz, zaka ga cewa kana da rauni a ƙwaƙwalwarka, baka iya tsara abubuwan da za su amfane ka fi ayyi umurin hayatihi, kowane irin tsari na rayuwa ba zai iya komai ba. Wa sawfa tata'arradu lamma yusamma bi mutalazimatil tahaqquq, da sannu abubuwa masu rikitarwa za su haɗu a ƙwaƙwalwar mutum. Sai na shida, arqu, wato fi halatin idmani shadidi ala adati sirriya qad tu'ani min arqul fatarat tawila.
Alladhi yantajju anhu izhaqu da'im wa shu'ur bis sada. Za ka ko da yaushe kana fama da ciwon kai. Wasu ta ɗaukar aljani ne. Eh, tabbas wannan ma matsala, kamar yadda na yi bayani a baya, tana haddasa shafar aljanu gaskiya. Amma kafin aljani ya shiga, akwai cutuka dama wanda za ka iya haɗuwa da su ko za ki iya haɗuwa da su, Allah ya kiyaye. Sai na uku, qal'u sawfa tas'aru bil qal'u wa tutur natijatin takhalla an qiyam bil adat allati i'tadna mumarasataha fa yazillu makhun fi halati daqti. Za ka samu ko da yaushe jininka kamar hawa yana hawa yana sauka saboda yawan tunani da kuma abu sinadaran da ka rasa a jikinka na fitar da wannan maniyyi. Sai abu na gaba, kaifiyatu ilaji arada tarkul adati sirriya. Ta yaya za ka iya warkar da kanka ta wannan hanyar? Wato wace hanya ce za ka bi bayan waɗannan abubuwan sun bujuro ka nemi magani? Yahtaju tagallubu ya tagallubu ala arada tarkul adati sirriya, wato zai buƙaci zuwa rinjayar da kanka akan adati sirriya, ittiba'i ba'd al-khutuwat. Za ka bibi wannan tsare-tsaren na baya da aka yi, wallati tahadufu ala taghayyur sulukil am, wanda zai iya rusar da abun da yanayin tunaninka yake, wa shugula aqalika, da kuma ka shagaltar da hankalinka an tafkiri da gare da tunani fi marasati a wajen wannan adati sirriya, au ayyi umur, ko kuma wasu al'amurra qad tazkuruhu fi sulukin qadima, wanda zaka iya tuna su a can da kafin ka fara wannan istimna'i. Hatta ya tada ala wada'in jadidi, har ka samu wani bagire mai kyau, wa bitali ya kullu ihahi alayka bi ruju'i li'adati sabiqa. Da haka ne kana yi, kana tunani mai kyau, kana tsara abubuwa, kana mu'amala da mutane na gari, kana ƙoƙari ka nisanci kallace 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 gurare su Google da sauransu, har Allah ya sa ka dawo asalinka na da da baka wannan istimna'i. Sai na akwai tajannubul uzla, wato mutum ya nisanci yawan azlu, wato yawan biyan buƙatar da zai iya kawowa da kansa. Shine sai ce tajannubul azla bi shagalin hatta la tu'di fursatan li aqlika bi tafkir fi sirriya, har ya zamanto cewa hankalinka ya riƙa tunanin cewa to ka je ka yi aikata wannan istimna'i. Wasu da'a mashahidin jinsiya, da kuma yawan kallace-kallacen bidiyos ko hoto na batsa. Wa haɗa nafsaka da'iman bi dawamin ijtima'iyya, ya zama to ko da kana cikin al'umma, la yatimmu fiha zikr jinsi, ba za ka iya wato tunani na yin wannan adatu sirriya, wato aikata wannan istimna'i ba, au ayyu umuri muta'alliqa bi, kuma wasu al'amuran da suke ɗauke suke ta'allaki da wannan adatu istimna'i istima. Na biyu, shigal waqtu fi faragika, ka shagaltar da lokacinka wajen ambaton Allah da abubuwan da za su zama alkhairi a wajenka ko waninka. Sai na uku, tajannabu ayi mashahid jinsiya, ka nisanci duk abin da ya shafi wannan ganin al'auran wani ko taka ko waye ne ko taki ko ta wani, a nisanta. Sai na huɗu, marisin riyada, ka yawaita motsa jikinka. Ilaji asbabun nafsiyya, ka warkar da duk abun da ya zamanto wato tunanin da kake yi, kai ƙoƙari ka daina. Duk lokacin da za ka yi wani tunani, yi ƙoƙari ka yi sauri ka faɗi wannan addu'o'in da muka yi a baya ko ki faɗa. Allati alal liquqa bil idman, wanda zai iya afkar da kai, rashin yawan tunani shi zai iya afkar a saka ka aikata wani abun da ba shi daidai ba. Sai abu na gaba, ma yas'alun nasu, me mutane za su tambaya? As'ilatu shai'a an a'radu tarkul adatu sirriya, wato akwai abubuwa da suke bujurowa yayin da mutum ya gama wannan, ya daina wannan istimna'in. Hunaka na'rudu laka ahammul as'ila mutadawama wa shai'a an a'radu tilka adatu sirriya. Akwai abubuwan da ake bujuro da su, wato abin da suke zamanto ko da yaushe, wato abubuwan da mai istimna'i suke iya bujuro masa yayin da ya daina wannan istimna'in. Wata gayyaratin nafsiya, da kuma caccanzawar tunaninsa, allati qad yuwajihuha nasu, wanda mutane za su fuskanta, za su wani, musamman in an san kana aikata wannan abu. Wa ijabata alaiha, da kuma amsar da zai iya ba da, bi ma'ana an san kana ka bulbul lafiyar ƙalau, kuma yanzu sai ya zamanto cewa a ganka a rame, kana da wasu abubuwan da ba shi ba ne. To kaga dole za a ce wani lafiya, me ya same ka, ya na ga ka rame, ya na ga kana yawan ci kaza.
Kana yawan laulayi, kana yawan kasala da sauransu. Na farko, hal da'afar ragabar jinsiya min alamar tarkul adati sirriya? Shin raunin azzakari ko sha'awa, shin tana ɗaya daga cikin alamomin barin istimna'i? Amsa: na'am, haisu tadammana arad tarkul adati sirriya. Wannan rashin biyan buƙata da saurin inzali wa in an je wa iyali alama ce take nuna cewa mutum ya samu wata matsala a mazakutarsa, dole sai ya yi gaggawan neman magani. Zuhur fi mumarasat adati sirriya, lalle ya guji wato wannan istimna'i, masturbation, amalitin wa ala ragam min zalika sawfa tulahiz intisab mutakarrir. Za ka ga za ka yawaita wannan istimna'in ko da ka bari, wa khasatan fi suba, musamman lokacin da asuba, safiya ta waye, asuba ta yi, za ga kana sha'awa ka je ka aikata wannan abu. Sai na tambaya ta biyu, ma hiya muddatu aradul insab wa adatu sirriya? Wai wani tsawon wani lokaci ne abubuwan suke bijirowa wanda ya daina wannan istimna'i? Taktalifu muddatu aradul insab wa adatu sirriya ala hasbi darajatil idman, walakinna qad tasil ila 90 yawman. Wato ya sha bamban, amma mafi tsawon lokaci shine kwana 90. Mutum ya daina wannan istimna'in, wasu abubuwan da inda ya ɗoru akan magani ya samu kwana 90. A kwana 90, ku yi lissafi yan uwa masu albarka, wato wata 3 kenan. Sai na uku, hal tagalubu mazaji min aradi tarkul adati sirriya? Shin wato zai iya samun wani kunci ko kuma wata waya yayin da ya bar wannan adati sirriya din? Bitta'akid natijatu ittirabat al-hadisa fi nafsiyya. Wato tabbas akwai abubuwan da suke bijiro wa mutum yayin da ya bar wannan adati sirriya, bisabin inkifadul harmanu iskiya, dalilin ƙwayoyin sinadaran da ya rasa a jikinsa. Yu'addi zalika, haka yana bayuwa ne, ila hudusi taqallubatil mazat ghayr mubarra ma baina halat iktiab huzni ila nashwati sa'ada. Da yayin da ya rasa wa'annan sinadaran, zai samu wani kunci da baƙin ciki na rashin wannan sha'awar ko kuma wannan ƙarfin da ya rasa. Yan uwa masu albarka, wannan shine ƙarshen darasinmu a wannan sati a gurguje. Kamar ko kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri mai albarka. Ku muna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi liking da share. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shirye masu albarka a wannan tasha taku mai albarka mai suna Ashifa min Kulli Da'in Illa Sam. Domin ƙarin bayani za ku tuntuɓi mu ta wannan namba, wato 08038957488, 08038957488. Sannan kuma WhatsApp namba na shine wato 09062176153, 09062176153. Yan uwa masu albarka, za ku ga kwanan nan bana yin bayani akan magani. Na riga na gama bayanai. In an bibi bidiyo, insha Allah za a samu bayanai akan matsalar istimna'i, ba ma ita ba, da wasu matsaloli, duk na yi bayani akan abubuwan da za a nema a haɗa. Amma yan uwa masu albarka, akwai wanda bai sani ba, magunguna suna da tsada, wasu kuma maganin za su bada ba mai kyau ba ne. Da haka in za ka je ka haɗa da kanka, lallai ka san ina za ka je ka nemi magani ka haɗa da kanka. Idan kuma za ka zo ka tuntuɓe mu ta namba, za mu kai maka kayanka duk inda kake. A Najeriya kake, a wani state kake a Najeriya, a waje kake ma, insha Allah za a iya kai, amma da sharaɗi kai za ka biya kuɗin da direba zai kai maka, insha Allah. Yan uwa masu albarka, Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya. Samarinmu da suke cikin wannan yanayi, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su faɗaka, ya sa su ci karo, idanun su ci karo da wannan bidiyo mai albarka na sauran yan uwa, su faɗaka su gano illar wannan abun da haɗarin wannan abu a rayuwarsu. Sannan kuma waɗanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa suka ci karo da shi, suka haɗa magani da kansu, ko kuma a'a suka zo aka haɗa masa, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.